Ta Annabi Musa alaihi salam, wanda mun zo muna kan gabar zuwansa garin Madiyana. Kuma a garin Madiyana har Allah ya sa ya gamu da wani bawan Allah wanda wasu daga cikin malaman tafsiri suke cewa Annabi Shu'aibu ne, wanda Ibn Ashur cikin tafsirinsa ya yi ƙoƙarin ya tabbatar da haka, duba da ina ganin kamar nusus na Attaura suna nuni da haka. Wasu malaman kuma kamar yadda su Ibn Kathir suna kore haka, duba da cewa tarihi ba zai abin nan, tarihi ba zai iya hada su ba, tarihi ba zai iya hada su ba. Dama na shi nan bincika cikin tarihi. Ibn Kasir na iya cewa za ko da shi ma dai abin nasa bai zama daƙiƙ jiddan ba, amma yana nuna kan cewa Annabi Shu'aib da Annabi Lut ma'ana ba su da tsira, domin bayan an halakar da Adawa, sai mutanen Annabi Nuhu, sai Adawa, sai Samudawa, sai mutanen Annabi Lut, sai mutanen Annabi Shu'aib. Kuma ita ina da wasu ayoyi suna nuna kan cewa kamar tsakanin Annabi Lut da Annabi Shu'aib babu tazara mai yawa. To amma tazara kamar ba za ta yi yawa, tazara kuma ita ce ba mu iya samu ba. To muna ganin cewa Annabi Lut an halakar da mutanensa a zamanin Annabi Ibrahim. Kenan zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Shu'aib babu yawa. To shi ko zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Musa ya fi shekara 400 in kai lissafin tarihi. Domin Annabi Harun, Annabi Musa ai jinin Banu Isra'ila ne. To an ka ɗauko tun daga Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Yusuf, wanda tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Musa ma akwai tazara mai yawa. Yace zai wahala a ce wannan dattijan Annabi Shu'aib. Kuma ya nuna wasu dalilai kuma na cewa matuƙar da lokacin da ma ya Annabi Musa ya tambayi wa'annan ɗan mata guda biyu, da sun ce babanmu annabin Allah ne, amma ba su faɗa ba. Ya dai kawo wasu dalilai. Shi kuma Ibn Ashur ya yi dogaro da wasu nusus na Attaura da suke nuni kan cewa kamar Annabi Shu'aibu ne. Allah ta'ala a'lam. Shi nan Annabi Shu'aibu ne ba Annabi Shu'aibu ne ba, ba zai kawo bambancin fahimtar wani hukunci ko rashin fahimtar wani hukunci ba. Duk da kan cewa wasu malamai suna kan cewa in Annabi Shu'aibu ne, to a nan akwai hukunce hukunce za mu iya ɗauka. To amma dai ala ayi hali wannan ba zai zama, Allah ya gane da mu. To mun tsaya akan Annabi Musa ya bawa wannan bawan Allah ko ya bawa Annabi Shu'aibu tarihinsa gabaki ɗaya da abin da ya gudana gare shi har ya gudo gari. Shi kuma ya bashi tabbacin cewa to ya tsira da mutane azzalimai. To bayan an yi wannan, qalat ihdahuma, sai ɗayansu, ɗayan me wa'annan mata, ta ce ya abati, ta ce ya babana, ista'jirhu, ka ɗauke shi aiki, ka ɗauke shi ya maka aiki. Har yanzu Alkur'ani ya zo ce ɗaya daga cikin matan nan, ta babba ce, ƙarama ce, wannan duk bai damu ba ko? Sai ɗaya daga ciki, can an ce an tura ɗaya daga ciki ta kirawo shi, nan an ce ɗaya daga ciki ta ce ista'jirhu, ka ɗauke shi aiki. Domin wannan wasu daga cikin abin da malaman tafsiri suka tafi a kai sun ce Safura ce, ita ce ƙarama, domin ita ce wadda aka aika, kuma ita ce kuma wadda ta ce kuma ka ɗauke shi aiki. Kuma sun ce ita ce wadda Annabi Musa ya aura. Kuma akwai wani asar da ban ɗan bincike a kansa ba na hadisin Abu Dhar. Hadisin Abu Dhar shi ma yana nuna kan cewa ƙaramar ce, Safura ce, ƙaramar ce, ita ce wadda Annabi Musa kuma ya aura. Kuma abin da ya sa galibi ta ɗin nan, domin kamar yadda za mu ji a karatu a yau, ita ce ta ce da shi da annabi, ta ce da wannan bawan Allah ko Annabi Shu'aib akan wata magana, ka ɗauke shi yi maka kwadago, ka ɗauke shi aiki.
Ce kuma fiyayyen wanda zaka ɗauka aiki shine ƙarfa kuma mai amana. To an ce ya tambaye ta, ta ya kika san shi mai ƙarfi ne mai amana ne? Sai ta masa bayani. Shi sa da aka nemi ya zaɓa, to shi sai ga, to ga wacce ya ga kunyarta. Domin dama a baya an ce waja'at ihdahuma tamshi ala istihya'i. To da ya zo sai ya ga kunyarta. To kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma ita ce kuma ta ce a ɗauke shi aiki. Na uku kuma ita ce ta ce mutumin kirki ne. Ka san ko mace ta ce kai mutumin kirki ne, ai za ka mai zuwa gare ta. Ita ce ta yi kaga kenan ya san nagartarta, ya ga nagartarta. Kuma ita ma ta ce ta ga nagartarsa. Kaga ai dole zaɓi wannan. Allah ta'ala. Sai ce inna khaira man ista'jarta. Domin fiyayyen wanda zaka ɗauka kwadago, fiyayyen wanda zaka ɗauka aiki, ya maka aiki, ya ka biya shi, alƙawiyu shine mai ƙarfi wanda zai iya, ba wanda ba zai iya ba. Alƙawiyu al'aminu kuma amintacce, wanda zai yake ga ƙoƙari kuma ga aminci. Wannan shine fiyayya. Kamar tana cewa da shi, ya babana, ka ɗauke shi aiki, domin kuwa amintacce ne kuma ƙaƙƙarfa ne. Kuma daman wanda ya fi kamata a ɗauka a aiki, wanda zai iya kuma amintacce. Eh, to amma ba sai an maka bayanin ka ɗauke shi domin shi, domin da ta ce ka ɗauke shi aiki, fiyayye wanda za a ɗauka a aiki mai kaza mai kaza, ma'ana yana da me wannan siffa, ba sai an yi maka bayani dalla dalla ba. An ce lokacin da wannan kuma ya kan cewa wannan baiwa Allah wato zakiya ce.
Allah.
Ma'ana ta san yau ta san gobe, kuma tana da hankali, kuma tana da dabara, ta san abin da ya kamata. Domin wannan kalma ce mai tsada, cewa fiyayyen wanda za ka ɗauka aiki shine ƙaƙƙarfa wanda zai iya, sannan kuma amintacce. Domin wannan ita ce siffa guda biyu ta in dai za ka nemi aiki ga wajen, za ka nemi ka ba wani aiki, to wannan siffa za ka duba. Zai iya kuma yana da amana. Shi yasa a cikin wani asar Sayyidina Umar yake cewa, Allahumma ashku ila Allah du'fa al-amin wa khiyanat al-qawi. Ma'ana yana roƙon Allah da ya kiyaye shi a bisa raunin amintacce. Amintacce ne amma ba zai iya ba, ko kuma ƙaƙƙarfa ne amma kuma maha'inci. Ma'ana kamar yana roƙon Allah ne Allah ya ƙarfafe shi da waɗanda zai ɗauka su taimaka masa wajen tafi da daularsa, ya kasance ƙarfafa ne. An ce ma'ana ƙarfafa shine wanda zai iya aikin da aka bashi. Wanda zai iya aikin da aka bashi kuma amintacce ne. Amma in ba zai iya, in bai iya ba zai iya ba, akwai matsala. In zai iya kuma babu amana, akwai matsala. To wannan shine sifofi guda biyu da ake so: alqawiyyu al-amin, amintacce kuma mai jajircewa. Kalmar alqawiyyu ta ɗauki cewa irin aikin da ya dace, ƙaƙƙarfa, wato wanda ya dace, an gane, wanda zai iya, shi ake nema a aiki. Alqawiyyu al-amin, amintacce wanda yake kuma abin nan mai ƙarfi. To ta ce wannan abun ita ce dalili, ma'ana wannan su ne hujjojinta na cewa da ya ɗauki Annabi Shu'aibu aiki. Kaga wannan ƙa'ida ce kenan, ko da interview aka ce za ka yi, za ka ɗauki ma'aikata ko za ka ɗauki menene, to sai ka duba irin wayannan abubuwan guda biyu. Ka yi ƙoƙarin ka fahimci amanar wasu, ka yi ƙoƙari ka fahimci iya aikin wasu. Kaga har a aikin gwamnati akwai irin wannan fa, sai dai ba a cika kula ba. Za a ce za ka ɗauki mutum aiki sai ya shekara 2 ko kafin ya sami confirmation letter. An ka ɗauki mutum aiki sai shekara 2 kafin ya sami confirmation letter. To a ƙa'ida ta tsarin aiki, ai a wannan wata shekara 2 za a yi duba wannan abubuwan guda biyu. Idan an ga ya iya kuma yana da amana, sai a masa confirmation, sai a tabbatar masa. In kuma bai iya ba, ba amana ko bai iya aikin ba, to in ya gama kafin shekara 2 ko, Sai a ce da shi abin da ka sauka lafiya. Eh, to ai ana ga bai iya ba. Domin inna khaira man ista'jarta qawiyyul amin. Akan wannan munasaba, akwai wani abu da yake ni dai yana matuƙar damuna. Ina matuƙar damuna. A zamantakewa da muke a ƙasar nan, ina cewa mu muka fi yawa. In na ce mu, ina nufin ko na ce musulmai da wani musulmi, ko na ce mutanen kudu da mutanen arewa, ko na ce kabilun Hausa Fulani da sauran kuma wanda suke biyo su, wanda dukkanin jama'ar musulmai ne. Abin da ya sa abin yake damuna shine, tunda waɗanda suka fi yawa, to su ya kamata a ce sun je sun cinye aikin waɗanda ba su fi su yawa ba. To amma abin baƙin cikin, wai waɗanda suka fi yawa ɗin, to waɗanda ba a fi su yawan ba suka zo suka cinye ayyukan waɗanda suka fi yawa. Kaga nan me zai faru? Waɗanda suka fi yawan nan, a gun ne za a samu rashin aikin yi da talauci da zaman banza da ta'addanci. Domin a ƙa'ida idan aka ce wayannan ba su da yawa, wayannan su ne masu yawa. To in an zo gurin ayyuka na ko'ina a shi sai to wayannan waɗanda masu yawan nan, sai kowane aiki aka sai ga adadin su ya fi yawa. Me yasa adadin su zai fi yawa? Domin su suka fi yawa. To amma sai aka samu akasin haka. Idan ka zo ka nemi a aikin gwamnati, aikin federal government, idan ka je waɗanda aka fi yawa ɗin, masu yawa, an fi su yawa a aikin gwamnatin tarayya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a aikin jihohi, kai idan ka tashi ka je garinsu, ba za ka samu aikin gwamnati a ƙarƙashin jihohinsu ba. Amma su in suka zo, sai samu aikin gwamnati a ƙarƙashin gwamnatocin jihohin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abu na gaba, idan kamfanoninsu, kamfanoni na masu zaman kansu da suke can, zai wahala ka je can ka ga mutanen arewa a can. Amma idan ka zo kamfanonin 'yan arewa da suke nan, sai ga cewa ana yin 50-50.
Gaskiya ne. Ina?
An gane? To kaga idan ka tsaya kai wannan karatun, to ta yaya za ka ce talauci ba zai mamaye mu ba? Ta yaya talauci ba zai mamaye mu ba? Misali, na taɓa, sanda na je, na taɓa zuwa kudu, muka je bankuna haka. Ni dai duk bankin da na je, ban ga ɗan arewa ko ɗaya ba. Amma wane banki za ka gaya min a cikin birnin Kano ka ce da 'yan arewa ne?
Babu. Babu.
Ka gane? Ko Jaiz ɗin.
Yace har Jaiz, har Jaiz.
To kaga a nan, ina ta, ba a nan, ina so 'yan uwa su fahimce ni. Ba ina so na ce bai halatta ka ɗauki ɗan kudu ko ka ɗauki wanda ba musulmi ba aiki. A'a, musulunci ya halatta ka ɗauki kowa aiki, ka ɗauki ma wanda yake ba musulmi ba, ya halatta. Amma ni batun da yake so in tattauna a kai shine yanda me yasa talauci, rashin aikin yi da talauci ya katutu a cikin mutanenmu. Abin da yasa damammakinmu aka ƙwace, ko damammakinmu ake ƙwacewa. Idan an ƙwace shine muke samun naƙasu. To tambaya a nan, me ya kawo haka? Wannan shine abin da nake so na isar da shi zuwa ga haka. To ni dai a 'yan na yi magana da wasu. Da farko abin da na fahimta a ciki shine mutanenmu gaskiya ba su da jajircewa.
Ɗaya. Ba amana.
Mutanenmu ba su da jajircewa. Ɗaya kenan. An fahimci wannan? Ba su da jajircewa. Sannan mutanenmu ba su da ladabi da biyayya.
Gaskiya ne.
Ba su, saboda haka idan Idan wani mawadaci ya zo ya yi kamfaninsa, abin da yake duba a wannan kamfanin, wane ne zai tsaya aiki don kada kamfanin sai samu matsala.
Gaskiya ne.
To sai ga naka ba shi da tsayawa, wannan ina da tsayawa.
Kai kuma so kake ka ci gaba.
Wa zai ɗauka?
Kuma ba na san ba.
Sannan bayan wannan, wajen biyayya, wannan ba shi da biyayya, wannan kuma yana da biyayya. Dan adam kuma yana son me?
Biyayya.
To waɗannan abubuwan gaskiya suna damuna.
Karo kala ga amana.
Akwai ina zuwa, akwai na wata rana na je Sokoto, tun daga kan hanya, tun daga Katsina na sauka ne sallah, na Zamfara, Gusau, duk na tsaya, na ga talauci, na ga mutanen amma malam, in dai kana da imani sai ka yi kuka. Talauci abin ya dama. Na je na sauka a tasha, ina fitowa A tasha na ga irin masu tallan cincin ko sai haka tana yawo, na ga mutane sun biyo ta, na ga manya ne har da masu ɗan gemu, ma'ana ba yara, wani ma ya fara yin gemu, amma sun biyo ta a baya, ga hannunsa ya yi damo damo nan bakinsa, tun safe ko binta yake a bashi abinci ya ci.
Ka gida.
Na gansu kuma samari ne, na ce hasu. To ina tafiya sai na je otalin da na sauka. Ina zuwa sai na ga wanda zai gyara mun, masu otalin musulmai ne, amma da na ga wanda zai gyara mun kuma 'yan Kano ne, wanda zai gyara mun gado na, ya kawo mun matashi, ya kawo mun bugulli. Sai ce, "Ya sunanka?" Sai ce mun Tony. Sai na ce Tony. Ya ce Tony. Ya ce, "A ina kake?" Sai ya faɗa mun garin da yiwo. Sai na ga shi Tony ɗin nan ko waɗancan masu bin waccan a baya tana yawo. So abin da Tony ɗin nan ko bai girme su ba. Ya aka yi a Sokoto Tony ya ɗauko, amma ga 'ya'yan Sokotawa suna bin abin nan a baya? Sai dai shiru. Da safe ina tashi, sai na ce a kai ni, sai na je wurin MD na hotel. Muka gaisa. Sai ce shi, in ce MD ga sai ce ai, na ce da ni ne gwamnan Sokoto ko da ne ma tsiya. Abin da fara masa kenan. Tsakanin da ni ne gwamnan Sokoto ko, cewa zai da ku wannan kamfanin naku, sai kun ba ni 70% 'yan Sokoto ne. Haka zan faɗa muku. Ya ce malam ce a ƙwarai kuwa. Ya ce ai na ji akwai wani kwamishinan Ganduje na Commerce wanda ya sauka. Na sunansa. Wani mutum ya yi aiki a kamfanin Jami'in Ɗantata. Sai ce shi a nan na ji za a ba da kwamishina da yake ba da tarihinsa, yake ba da labarin cewa sanda suka buɗe kamfani a Anambra, ya ce a ranar da ya zo aka ce dattawan Anambra, dattawan wannan gari za su gan shi. Suka gan shi, suka ce shi, faɗa mana adadin yaran mu nawa za ka ɗauka, za ka ɗauka, za ka ɗauka, za ka ɗauka a wannan kamfanin naku. Sai ce, a ina ruwan ku? Sai a ce, ai ku da ruwan mu. Domin ba za ku zo ku yi kamfani a garin mu ba kuma ga yaran suna yi ba su aiki. Ka faɗa mana percentage ɗin da 'yan garin nan za su ɗauka. Wannan shi ne abin da muke. Wannan ina ta shi ne tsohon kwama, abin da na kwama. Mama Rabi, yauwa. Sai na gaya masa, in ce ga fa abin da ya faru, amma ku nan na zo nan, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa ko karya mun kumallo da Tony, kuma can na ga abin da na gani, kuma na ga security ku kaza. In na masa wannan bayani, sai da sai ce to ba zan baka ba labari, ce to ba zan baka amsa ba. Sai Dakta wani ya zo, wani wanda shi ma ma'aikaci ne. Sai ce malam ga abin da malam yake cewa da mu. Sai ce malam lokacin da muka ke neman aiki, ya ce gabaki ɗaya daga wanda suka da kudancin Najeriya duk suka zo. Suka ce muka yi mamaki ya ake suka sani. Amma da tsakanin Sokoto, Kebbi, Zamfara, ya ce za mu samu ko ɗaya ba. Sai muka ce to ba za mu, sai muka ce mun ɗaga. Mun ɗaga. Sai muka je masallatai da kasuwanni muka kakkafe neman aiki. Ya ce sai mutum biyu muka samu. Ya ce shi ne wane da wane. Ya ce dole muka ɗauki waɗannan. Ya ce na biyu kuma abin da muke fama da shi, Ice waɗanda muka ɗauka kuma a nan ɗin wanda suke aiki a nan ɗin ko kullum rigima muke da su. Yau wanda bai zai zo aiki ba, ice kanwa baba ce ta rasu, wane abin nan, dan makocinsa ne ya rasu, wane, ice kullum matsaloli.
Gaskiya ne.
Ice amma waɗannan kuwa in sun zo aiki kawai suke yi, ya ce za mu kore su. To a wannan Ibrahim dalilai guda biyu, wallahi ban ba wani zuwa da na yi sai na ga na uku. Na ukun da na gani wani ne ya yi laifi, ya kira shi sai ce ina zuwa ko na mace sunanta. Ya kira sunan wata, ya ce kin mana laifi kaza, sai ku ta durƙusa. Sorry sir, sorry sir, waye kaza waye. Kin ne mata faɗa ko tana sorry sir, I beg you, tana ta abin nan. Da ido na na gani. Amma sai ga wani shi kuma Bahaushe ne wata rana sai ce wani nan fa da ka share bai share sosai ba, ko sai shawo. Kuma shugaban wajen ne fa, MD din ne, ya ce sharar da kai min, na yi ofis na, ai ka share duk ga abin nan, ƙura ba ka goge ba, za ka je ka goge. Wai ce to, kawai sai kama gabansa. Sai ce wani lawan magana nake maka. Sai ce ai na ji. Sai ne shiru. Ya ce to lalle mujtama al'umma kare Allah kiyaye. Kaga babu girmamawa. Yanzu wannan za ka ɗauka aiki, tai maka laifi tana I beg you, wannan kai wannan ya yi kuma bai wa za ka ɗauka aiki a ciki? To sai kai mamaki, yaya tarbiyyar tamu, ya tarbiyyar tamu take?
Babu kyau.
Sannan to wannan suna kuma sannan a nan akwai wata baiwa Allah, akwai wata baiwa Allah tana da abin nan, private school. Sai muke magana da ita. Na ce, wance, wai kin buɗe private school ɗin nan, amma me isa ga yaranmu da yawa sun gama NCE ba sa aikin yi, amma kuma na ga duk kin fi, na ga kuma rabi 'yan kudu, rabi kaza. Ta ce rabin ma da ka gani na mutanenmu, kishin mutanenmu ne sa ɗauke su. Ta ce ban gane ba. Ta ce malam, ta ce wallahi Allah ya sa ka buɗe makaranta. Ta ce duk mutumin da ya buɗe makaranta, idan duk mutanenmu ya zuba bai sirka da waɗannan ba, wata ne sai an zo makaranta ba malami ko ɗaya.
Gaskiya ne. Ba ɗalibi sun kora.
Ta ce ba malami ko ɗaya. Ta ce kullum. Ta ce mun, kana magana wayannan. Ta ce to wannan wata da ke gani na 'yan kuɗin nan, akwai wadda ta zo nan wajen, ta fi shekara ba taɓa yin fashi ba. Amma ba wanda za ka nuna min ba, wanda duka nan ba Bahaushe, wanda ya min cikakken wata ɗaya bai bashi ba, babu. Ta ce yanzu ba da ga muna mana da wata ba, ta zo nan ce, eh. Ta ce za mu mana in za, tana koyarwa a nan. Bikin 'yan uwanta uzuri ne, bikin makotanta uzuri ne, bikin dangin mijinta uzuri ne. Ta ce banda kuma mutuwa kuma da gaida mara lafiya. To, almuhim dai, na koro wannan bayani ne ba don komai ba, don mu san cewa ina za mu samu
Gaskiya, gaskiya, ba mu da kishi.
Domin da kafin na san wannan karatu, kullum muna zargin masu kuɗi, masu kamfanoni da kamar ba sa son al'ummarsu. Ashe in suka ɗauki al'ummarsu karyewa za su.
Gaskiya ne.
To kaga kenan a nan ya kamata, to amma ya kamata a nan, wane tarbiyya za mu yi wa 'ya'yanmu? Wane tarbiyya za mu yi wa mutanenmu? Wane jajircewa za mu yi wa mutanenmu? Kuma wannan yana da yawa. Akwai wani mutum da aka ɗauke shi a abin nan, Open University. Sai ya zo ya same ni, dan Allah, shi zo yake a dawo da shi Kano daga abin nan. Ashe yana aiki ne a nan, yana aiki, yana koyarwa a secondary. Sai ya samu Open University, amma da sharaɗin wa za a kawo shi Kano. To bayan an ɗauke shi, sai suka kai shi Kebbi. Sai aka sai yake ganin cewa to bari ya bar wannan aiki ɗin ya dawo. Sai shi dan Allah mu je gun head of service a ya dawo da shi aikinsa ya bar wannan. Da mu je gun abin nan head of service, sai ce subhanallah. Ya ce yanzu vacancy aiki na ƙasa, ɗanmu ya samu, mun rage mutane, shine za ka bar aikin ka zo nan kuma ka tushe mana inda muke fama da mutane mu ɗauke su aiki.
Ishe a federal government din muka samu yanzu ba za ka je Kebbi ba. Ishe da Allah zan tambaye ka, ba maza ba mata ɗan kudu ne ka gani a wajen. Mace ɗan kudu za ta iya tsallakowa ta zo ta yi aiki a garin ku, amma kai ba ma kuɗin ba, arewa ba za ka iya zuwa ba. Ice ya ice ba dole kullum da muka shan wahala ba. Sun ni kuma na ka ce ashe gaskiyarsa. Inna khaira man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Yayyan wanda zaka ɗauka shine al-qawiyyu wanda yake mai ƙarfi, al-amin wanda yake amintacce. Qala, sai ya ce da shi, inni uridu, hakika ni ina nufin. An ce abin da yasa ya faɗi wannan, shi annabi shi kamar shi Annabi Shu'aibu ne, lokacin da ta ce da shi inna khaira man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wannan kalma sai ta tsaya wa mahaifin nata. Sai ya tambaye ta, ya kika ce min, ya kika san alƙawiyu ne, ya kika san al'amini ne? Ta ce ai na san alƙawiyu domin lokacin da ya zo shayar da mu na ga yadda ya ture wannan dutse da wanda da inda ya buɗe wannan wanda ƙarfafa ne suke yi, amma shi ko ya yi, to shi kaɗai ya yi. Kuma na ga inda ya dinga ɗebo ruwan nan da sauransu, da san wannan alƙawiyu ne. Ishe al'aminu, ishe lokacin da muka da na kashe da kirawo shi, da na zo ina masa bayani, ishe kansa yana ƙasa, ishe kansa yana ƙasa. Da muka taho hanya kuma mun fara tafiya, sai ce tsaya, sai ce koma bayana, saboda kamar iska tana ɗauke tufafinta ko tana matse jikinta haka. Sai ce a'a dakata, koma bayana, in kin ki dinga min ishara ina wucewa. Yace to wannan abun da san wannan mutum amintacce ne. Isa ne ce amintacce ne. Shi kuma uban yana jin haka, wato ke tunanin ki tunda amintacce ne a bashi aiki ko? To ni kuma tunanin tunda amintacce ne in bashi ya taya aure. Kaga yadda ake amfani da me? Dama ke. Inda ake amfani da dama. Ita kawai tana so ce amfani da dama a ɗauki wannan aiki. An gane? Shi kuma yana so ya amfani da dama, to me irin wannan ɗabi'a? Ai bawan Allah ne. Ai wanda ya aure ya ta. Kaga yadda ake amfani. Shi yasa sai na Umar lokacin da Abu Ubaida, da yake sai na Umar yana girmama Abu Ubaida, lokacin da zai abu ne da yake halifanci, ya ce ina ma Abu Ubaida yana nan da rai, domin shi ya rasu abin kafin wafat sai na Umar. Yace da yana ɗaya daga cikin wanda zan nema a zaɓa a cikin halifanci, ko ma da shi zama halifa bayana. Yace saboda me? Yace saboda manzon Allah ya ce kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen wannan al'umma Abu Ubaida ibn Jarrah. Yace wannan kalmar da annabi ya faɗa Abu Ubaida, ita sai na Umar yake girmama shi. To mutumin da annabi ya bashi tambarin aminci, ya ce amintaccen wannan al'umma, sai na Umar yana girmama shi. Shi yasa lokacin da ka san babba shi ya san babba. Lokacin da aka yi, lokacin da za a shiga ƙasar Sham, sai aka sai na Umar, ai ana yin annoba, annoba ta ɓarke a nan. To kuma bai kamata mu shiga ba. Sai Umar ya tsaya ana tattaunawa kafin Abdurrahman bin Auf shi kuma ya ƙaraso, ya ce tabbas ya ji manzon Allah ya ce idan irin wannan annoba ta faru ba kwa gari, kar ku shiga. In kuna ciki kuma kar ku fita. To kafin ya zo ya faɗa, shi kamar shi yana can ƙarshen ayar. To sai da Umar sai ya karkata a ra'ayin waɗanda bai kamata a shiga ba. Sai shi Abu Ubaida sai ke cewa, shi kuma Abu Ubaida shi ganin a, sai ce yanzu za mu dinga gujewa kaddarar Ubangiji, haka ya faɗa, kamar shi fahimta ce. Sai na Umar sai ga cewa kamar sai kalle shi. To ya san kuma matsayinsa wajen manzon Allah. Sai ce ya Abu Ubaida, ina ma wani ka ne faɗi wannan magana ba kai ba.
Allah.
Laita ghairuka qalaha ya Aba Ubaida. Ina ma dai wani ne ba kai bai faɗi wannan magana. Ma'ana girman ka ya baka faɗi wannan magana. Ma'ana ya ji magana bai kamata ya faɗe ta ba. Amma da wajen babban mutum ne, ba zai matsawa ba. Sai ce laita, ya ce ina ma wani ne ya faɗa ya Aba Ubaida. To me yasa? Saboda wannan kalma ta aminci da annabi ya bashi. To sai shi ce to shi kuma ina jin haka. Ya ce a to haka ne ai shikenan ma. Shi kuma ai ke kina neman aiki ko? Ya ce to qala, sai ce shi inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini.
Ina so na aura maka ɗayan ‘ya'yana guda biyu ɗin nan, ka zaɓi ɗaya a ɗaya zan aura maka, amma ala an ta'jurani, akan sharaɗin za ka yi min aiki, za ka yi min aiki samaniya hijaj, shekara 8. Za ka zauna ka yi min aiki shekara 8. Sai ce fa in atmamta ashara, idan ka cika na 10, to fa min indik, wannan kuma daga wajenka ne, ma'ana kyautatawa ka ne. Wa ma ko sai ce wa ma uridu an ashukka alai, ya ce ai ba na nufin in takura maka ne, shi sa ban ce da kai sai kai mun 10 ba, ba na so in takura maka, amma dai 8 ɗin shi ne. Sata judi ne, kuma za ka same ni insha Allah, in Allah ya yarda, mina salihina, daga cikin nagartattu. Ma'ana za ka same ni mai nagarta, ma'ana ba zan saba maka alkawari ba, ba zan ha'ince ka ba, ba zan zo abin da muka yi na warware ba, kuma zaman da za ka yi a wajena ba za ka, shine za ka same daga cikin salihai. Wannan ayar gashi kawai mun kama mun ji muna ta yin tarihin, muna ta labarin abin nan, amma akwai misaloli masu ɗimbin yawa na rayuwa ma bayan da na hukunce-hukuncen fikihu da na rayuwa a cikin wannan aya. Daga ciki shine yanda salihan bayi suke bijirar da 'ya'yansu ga wasu, wanda da mutanen da suna yi, yanzu ba a yi saboda zamani.
Subhanallah.
Amma da suna yi. Kuma idan ka zo ka ce wane da Allah, ai dama ina so ne maka magana, ka san akwai ƴata wance, ban shirya ba, ko in kana da buƙata sai ka je ka ganta, in kun daidaita shi kenan. In ka ce a'a ba komai, ba komai. In ka je ka gani ka ce a'a ba mu daidaita ba, ba komai. To haka da ana yin haka. To kaga shi nan sai ya bijiran masa da me? Da 'ya'yansa. Kaga yana cewa a'a, ya ce a'a ga 'ya'yana guda biyu, ina so za ka auri ɗaya, amma abin da sharaɗin ko sadaki shine kai aikin shekara 8. Kaga ya bijirar da ita. Sayyidina Umar haka yayi, 'yarsa Hafsa, lokacin da tana zawarci a gidansa, sai ya je ya kai wa Sayyidina Abubakar, ya Abubakar, ina da 'ya Hafsa, idan kana da kwaɗayi a kai sai zan aura maka. Ina nema da, saboda yana neman nagartar wa Sayyidina Abubakar. Da ya ga Sayyidina Abubakar ba shi da ragaba, shi Sayyidina Abubakar kuma ko ya ji Annabi yana maganarta, amma bai faɗa masa ba. Dan kada ya je isa ne kuma a zo. Ai ba, ana, ai kuma haka kuma da tunani ake yi. Sai ya je gurin Sayyidina Usman, ya ce ya Usman, ni ya Abubakar abin nan, akwai 'yata Hafsa, in dai kaga kana buƙata, to kaga bayin Allah kenan. Amma yanzu, kai yanzu in ka je kai, uwarta ma ta ishe ka. Ta ce, a, yadda kake talla da ita, kake zubar mata da mutunci. To, a ƙarshe ake ba kenan. Sai ya faɗa wa Usman bin Affan. Ya ce, ya Usman, ina da Hafsa. Kai an kana, da ya ga Abubakar bai amsa ba, sai ya je gun Sayyidina Usman. Shi na da Usman. Ashe shi ina ta laliban salihan bayi. Ashe shi tuni Allah ya riga ya hukunce wanda ya fi kowa nagarta. Ashe matar ma'aikin Allah ce, wadda ta fi kowa nagarta. Shi ya zama kaga haka ya bijirar da ita. To haka in ka bi tarihin salihan bayi, haka suke bijirar da 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko ƙannansu. Ba abu ne wanda yake abin nan. Kuma idan aka bijirar maka ɗin, idan ka ga babu, baka buƙata, shikenan maudu'in ya wuce. Kai ba za ka je kai wani abu da bai kamata ba, ko ka je ka ce ai ka san wane ne wallahi idame ni sai na, to kaga babu nagarta kenan. Shi kuma idan baka buƙata, tunda aure dama ai buƙata ce, bai wa baka buƙata kai aure, ko kuma a'a, ba kana ganin ba akwai naka tsarin, tsarin ka ba irin kake so ba. An gane ko? Ya kama budurwa, kai bazawara kake so, ya kama bazawara, kai budurwa kake so, ko ya kama kaza, kai kaza kake so. Kowanne akwai irin abin da ransa yake buƙata. To wannan kai idan ka ce baka buƙata, wannan ba zai taɓa komai a alaƙar ku ba. Kamar yadda alaƙar Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ba abin da ya taɓa ta. Alaƙar Sayyidina Umar da Usman bin Affan babu abin da ya taɓa ta. Haka ake rayuwa.
To wannan yana daga cikin wannan masalar, wato ɗabi'a ce ta salihan bayi, amma yana ɗaya daga cikin wato makarimul akhlaq wanda muka rasa shi a al'ummar mu yanzu.
Allah. Inna lillahi.
Kuma yanayi ne rashin nagarta ce ta sha baya. Kana tsoron kada ma ka zo ka bijirar da abin nan ɗin. Kamar na taɓa samun akwai wata da na samu na ɗan hukunci a kai. Ita ƙawa ce, ta ce da ƙawarta, a wane ko? Ta ce ai kin san wane ka ce, ai ko akwai wata ƴar uwa, akwai wata ko ƴar uwar ƴar wana, ina so na haɗa ku. Shine ƙarshe sai aka haɗa su. Ashe bai da kirki. Kawai sai samu ɗan saɓani haka. Allah so bai auren ba. Ya zake mu haka? A faranti fa aka dinga min tallan ki. Ka gani? To haka, to wannan rashin irin wannan nagartar, to yaushe zaka, sai ga yaushe zaka zo ka tallata ni. To rashin nagarta, shi yasa galibi ake cewa idan nagarta ta yi karanci a cikin zamantakewa, sai kowa ya sha wahala. Kowa ya sha wahala. Ga ka kana da 'ya'ya mata ɗin, kuma ga mutane suna so, amma ba wanda shi zai shiga tsakani ya daidaita. Kana tsoron kar kai magana a wulaƙanta maka 'yarka.
Inna lillahi.
Me ya kawo? Shine rashin nagarta a al'umma. Kamar mutum ne mai dukiya, yana da dukiya, zai iya neman wasu ya ba su dukiya su in sun juya a samu riba, amma rashin nagarta yasa ba zai iya ba su ba. Shi yasa ake shan wahala.
La ilaha illallah.
Ana shan wahala a rayuwa. To kaga aiki na bayan Allah. Daga cikin mas'ala kuma da za a iya fahimta a nan shine wato halaccin ijara, ko dama akwai shi abin nan, ka samu wani ya maka aiki ka biya shi. Daga matsalar da aka tattauna kuma shine wato sakamakon aiki zai iya zama sadaki, domin nan zai mata aiki ne na shekara 8 akan shine abin da zai bayar. Daga cikin matsaloli shine uba yana dama shine, shi na iya zama, dama shine abu da ina iya zama waliyin me? Waliyin matarsa. Akwai waliyin yarsa. Haka da lokaci da ni ya rikita ni, ni a wannan. Wa ma uridu an ashuka alai, sai da insha Allah min salihin. Kuma nan da ya ce zaka same ni mai nagarta, wannan baya nuna tazkiya, domin ya ce kamar mutum ne ka alkawari da shi, ka ce in Allah ya yarda ba zan saba maka alkawari ba, ko in Allah ya yarda zan yi aiki yadda ya kamata. Ko to shi nan shi Annabi Shu'aib ko kuma wannan bawan Allah sai shi da Annabi Musa, ka zauna in Allah ya yarda za ka same daga cikin nagartattu.
Allah.
Ma'ana wanda ya faɗa masa haka, ma'ana yana ba shi lamanin cewa wannan yarjejeniya da suka yi, in Allah da ba zai samu matsala ba.
Allah.
Ba zai kauce masa ba, ba zai cuce shi ba. Sannan kuma yana nuna su kan cewa zama da zai yi a wajensa, in Allah ya yarda ba zai samu abin da baya so ba. To shi sai ce mina salihin. Wannan kaga baya da sarka, mutum yana iya nuna mutum cewa in Allah ya yarda shi zai mutumin kirki ne a wajen, ba zai cuce shi ba, ba zai kaza ba. Wannan baya daga cikin tazkiyatun nafs da aka haramta a shari'a. Sannan daga cikin wannan shine ana iya ƙulla yarjejeniya babu shaida idan an lamunce wa juna. In an amincewa juna. Shi domin kaga cewa ya ƙala zalika baini wa bainaka. Shi ce wannan ƙala zalika, wannan baini wa bainaka. Wannan ai tsakanin ni da kai, in ji Annabi Musa. Wannan mun yi wani abu alƙawari tsakanin da kai. Wannan kamata Annabi Musa kamar ya ƙiyami, ya karɓi wannan ijara, kuma ya karɓi wannan aure. Ya yadda ya karɓa. Sai ce, amma sai ce ayyamal ajalai qadaitu. Kowanne ɗayan wannan lokuta guda biyu da kasa, 8 shine na ƙa'ida, ko ne 10 na ƙara biyu. To kowanne dai na yi, qadaitu, kowanne na yi, fala udwana alai. Wana kamar, mana kada ka ƙware ni. Mana kowanne in na ga dama, in na ganin me yiwa zan yi gani. 8 dai shine. Mana in na yi 8 ɗin nan an gama. In na ga dama, in na ga dama zan ƙara. In na ga dama kuma ce a 8 ɗin nan ya isa.
Allah.
Ya danganta da me? Da jin daɗin da yi. Kaga in ya ga abun aikin da wahala, kuma ya ce ta 8 ɗin ya isa haka. Kuma da ya ce ayyama ajalani qadaitu fala. Kuma da ya ce da shi 8 kuma 10, La'alla shi masa haka ne ya akwai ma'aunin da ya auna cewa kamar shekara 8 shine kamar za ga ana irin wannan ko a ce ga wannan abu farashinsa arharsa kaza ne, tsadarsa kaza ne. To kamar arhar abin da za ka nema shine shekara 8, tsadarsa kuma kaza ne. To ba zan ce 8 don kan takura maka, amma daga ciki akwai nuna kan cewa ya fi son a yi mai a yi 10, amma ina ganin in yi 10 kamar ya yi mai ya takura, amma kuma ya fi son 10. Da shi wanda da ya kaga sai ba abin mai abu ne shi ma da Musa sai ba masa amin.
A buɗe.
Qadaitu fala udwana. 8 ɗin nan na karɓi wannan, amma ƙarin ɗin nan to sai abin da hali yayi. Wallahu ala ma naqulu wakil. Allah shine shaida akan wannan yarjejeniya da muka yi. Assalamu alaikum.